Sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa Isra'ila na kai hare-hare kan Lebanon bayan da Hezbollah ta ɗauki alhakin wasu hare-haren makami masu wato makamai masu linzami a wani martani kan kisan shugaban addinin Iran Ali Khamenei. To ko kisan nasa na iya kawo cikas ga Iran ɗin a yaƙin da take yi da Amurka da Isra'ila?
Kada mu manta akwai lokacin da aka kai hari aka kashe shugaban ƙasar da kuma Prime Minister Bahonar. Sannan kuma aka taɓa kai wani hari da aka kashe mutane wajen kusan 70 'yan gabade gabade na juyin juya hali da aka yi a lokacin. Ƙasar da ta rasa waɗannan mutane sannan ta rayu kuma a lokacin ana yaƙi da Iraki, sai dai ma a samu ma wanda ya fi shi zafi ko ya karsashi.
A Najeriya, gwamnatin jihar Niger ta ce sama da mutane 300,000 ne suka watse daga gidajensu sakamakon taɓarɓarewar tsaro a jihar.
Wallahi ina gama gaskiya, gwamna ko abinci wani lokaci ma muna gani ma abun ya dame shi. A kusan kowane mako sai kaji an je an sace mutane ko an kashe mutane. Gwamna ɗin shi da kanshi ya yarda cewa lallai wannan abun fa gaskiya ba ƙarya ba ne, yana nan yana faruwa.
Har wa yau za ku ji cewa dubban mazauna Libya na ci gaba da fuskantar mummunan yanayi na cin zarafi a ƙasar. To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai ku gyara zama don shan labaran duniya tukunna. Isra'ila na kai hare-hare kan Lebanon bayan Hezbollah ta ɗauki alhakin wasu hare-haren makamai masu linzami a wani martani kan kisan shugabannin wato shugaban addinin Iran ɗin Ali Khamenei. Sojojin Isra'ila sun bayar da umarnin cewa jama'a su fice daga gidajensu a garuruwa da ƙauyuka sama da 50 a faɗin Lebanon. Wakiliyar BBC ta ce ana iya ganin jerin gwanon mutane da dama na ƙoƙarin ficewa daga kudancin Lebanon cikin fargaba. Hakan na nufin a yanzu Isra'ila na fuskantar hare-hare daga Lebanon da Iran da kuma ƙungiyoyin turjiya da Iran ɗin ke marawa baya a Iraki, duka a lokaci guda. Shugaba Donald Trump ya ce sabbin shugabannin Iran sun nemi a koma teburin sulhu, sai dai wata sanarwar sakataren tsaron Iran ɗin Ali wato Ali Larijani ta musanta ikirarin, tana mai watsi da duk wata buƙata ta koma teburin sulhu. Farashin ɗanyen mai ya tashi da kashi 10% yayin da kasuwannin makamashi a Asiya suka buɗe a ranar Litinin da fuskantar ƙari mafi yawa da aka samu tsawon watanni. Wannan yana nuna haɗarin da ke tattare da jigilar mai ta mashigin Hormuz da Iran ta sanar da rufewa. Tuni dai ƙasashen duniya suka fara shirin tunkarar sakamakon da ke tattare da hakan, la'akari da cewa ta nan ne ake wucewa da akalla kashi 20% na makamashin da ake amfani da shi a duniya, ciki har da man fetur. Rahotanni sun ce dakarun sojin ruwan Iran na ta kai hari kan dukkan jiragen ruwan da suka nemi kangarewa umarninsu na ja da baya, har ma sun lalata wasu jiragen dakon mai uku. Kasuwannin hannayen jari da suka buɗe da safiyar yau a Asiya sun faɗuwar was. Akwai fargabar cewa rikicin da ke ci gaba da faruwa zai iya yin mummunan tasiri ga tattalin arzikin duniya. An ji ƙarar fashe-fashe cikin dare a birnin Tehran yayin da Isra'ila ke ci gaba da kai sabbin hare-hare. Kamfanin dillancin labarai na Iran ya rawaito cewa an kai hari kan wani ofishin 'yan sanda.
The Gandhi Hospital in North Tehran and three residential buildings.
Wani mazaunin birnin Tehran kenan ke cewa harin ya shafi wani asibiti na da ake kira Gandhi da kuma gidaje uku da ke kusa da shi a arewacin Tehran. Wani harin makami mai linzami da Iran ta kai ya yi sanadin mutuwar mutane 10 a Isra'ila, uku a haɗaɗɗiyar daular Larabawa da kuma mutum guda a Kuwait. Babban jami'in tsaron Iran Ali Larijani ya zargi shugaba Trump da jefa yankin cikin rudani. Wani jami'in ƙasar Bahrain ya shaidawa BBC cewa an kai hari kan bataliyar sansanin rundunar sojin ruwa ta Amurka ta biyar jiya Lahadi, lamarin da ya haddasa gobara. Iran dai ta ce tana kai hari kan dukkan sansanonin sojin Amurka 27 da ke yankin a lokaci guda babu ƙaƙƙautawa. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban Amurka Donald Trump ya wallafa wani bidiyo a shafukansa na sada zumunta, sannan ya bayyana a wasu kafafen watsa labarai inda ya shaidawa jama'ar Amurka cewa ya kamata su kasance cikin shirin yiwuwar samun ƙarin mace-macen dakarun ƙasar a yaƙin da suke yi da Iran.
An tabbatar da mutuwar sojoji uku zuwa yanzu, yayin da wasu biyar suka samu munanan raunuka. Da yake magana da NBC, Mr. Trump ya ce hare-haren da yake kai wa Iran sun zama dole, kuma za su iya shafe aƙalla wata guda. A wani sako da ya aika wa dakarun rundunar juyin juya halin Iran, Mr. Trump ya buƙaci su yi saranda ko su fuskanci mutuwa. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta yi wa cibiyoyin ba da umarni da sarrafa bayanan Iran mummunar illa a yayin har-haren da ta kai ta sama jiya Lahadi. Ta ce ta kai hari kan wurare da dama, ciki har da sashen leƙen asiri da kuma rundunar sojin sama da mashal kutar jami'an tsaron cikin gida. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce hare-haren za su ƙara tsananta ne kawai. Firaministan Birtaniya Keir Starmer.
I borrowed 300,000 naira. I need to pay back 380,000 naira.
I borrowed 300,000 naira and only need to pay
Sashen Hausa na BB da harin makami mai linzami cikin Isra'ila a matsayin ramuwa ga kisan jagoran addinin Iran Ali Khamenei. Wannan na zuwa ne yayin da shugaba Donald Trump ke ba da tabbacin cewa Amurka za ta fanshe duk jinin sojinta da aka kashe a yaƙin. Kawo yanzu dai sojojin Amurka uku aka tabbatar da cewa an kashe, yayin da wasu biyar suka samu munanan raunuka a yaƙin. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Dakarun Isra'ila sun bayar da umarnin mutane su fice daga garuruwa da ƙauyuka aƙalla 50 a sassan Labanan gabanin lugudan wuta a wuraren. Tun da farko an jiyo ƙarar fashewar makamai a kudancin Beirut, inda ake zaton nan ne madadalar mayaƙan Hezbollah. Shugaba Trump ya wallafa wani bidiyo a kafar sada zumunta kuma ya jaddada saƙon bidiyon a hirar da 'yan jarida, inda yake kira ga Amurkawa su kwana cikin shirin cewa za a iya yin asarar wasu daga cikin dakarun ƙasar a.